Gaban hayin gada DTC, wancan gidan mai wanda da shi kadai ne ma a wajen. To idan mai mota ya zo ya aje ka nan, kai baka isa ka ce bai kawo ka Dutsen Ma ba. Wallahi ya kawo ka Dutsen Ma. Saboda me? Ya zo Dutsen Ma. Ba sai a ce wai sai ya je Tsoho Sinima ba, wai sannan ne ya kawo ka Dutsen Ma. Saboda ka ilal laili ba ta nufin fil laili. Fil laili daban, cikin dare, ya zuwa dare, wato farkon dare. Farkon daren nan shine lokacin da rana ta faɗi. Ya yan uwa masu albarka, babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya san Alqur'ani. Ka bi layin saka sani, in baka ba, ba za ka sani ba. Abu na ƙarshe, na yi mamaki ƙwarai da gaske a jiya da wannan bawan Allah, wai shi da kansa yake kiran wai wato kantoma cewa wai a zo inda muke karatu, wai masu tashin hankali sun zo, za su tayar da hankalin mutane, za a yi ta'addanci.
Dole hankalin shi ya
Kai yan uwa, wannan abu akwai abin mamaki, duk da cewa babu shakka tashin hankali ne, amma a gurinsa shi kadai, a gurinsa shi kadai kam tashin hankali ne. Don wallahi tabbas da ya ji muryar mu a garin nan, to ba ya da sauran kwanciyar hankali har sai mun bar garin nan. Shi ya sanya lalle kam ya haya masu ka ya san cewa in ya ji mu to tashin hankali ya zo. Amma ta yaya mutumin da yake aƙidar Marwa Mai Tatsini zai kira ahli suna da mai tayar da hankali? Wai ya manta mu daga Kano muke? Ya manta daga inda aka ƙirƙiri iya shegen su daga can muke? Waye ya san Mai Tatsine fiye da mu? Waye san sharrin Mai Tatsine fiye da mu? Yan uwanmu mutanen Dutsen Ma, mun damu ne, mun dage muna ta zuwa nan garin ne, wallahi ba don komai ba, don muna gudun kar abin da ya same mu ya same ku. Babu ruwan musulunci da wani abu wai jihar Katsina ko jihar Kano. Wannan abin da musulunci yake kallon sa shirme. Abin da muke kallo kawai musulmi dan uwan musulmi ne. Muna yin iyayenmu ne kar masifar da ta same mu a birnin Kano ta zo ta samu mutanen Dutsen Ma. Idan ba ku fahimta ba, a cikin jihar Katsina ku tambayi mutanen Funtuwa me ya same su lokacin da mutanen nan suka yi ƙarfi a Funtuwa. Idan ba ku fahimta ba, ku tambayi mutanen Maiduguri me ya same su lokacin da almajiran Marwa Mai Tatsine suka yi ƙarfi a birnin Maiduguri. Me ya samu mutanen Gombe? Me ya samu mutanen Yola? Babu shakka tarihi ya tabbatar duk inda suka yi ƙarfi, wallahi sai sun zubar da jiranen al'umma. Ya yan uwa masu albarka, wannan jiha ta mai albarka tana fama da matsalar tsaro ta 'yan bandit. Zai zama abin tausayi, abin kaico. Gashi gwamna yana iyayensa, Allah ya saka masa da alkhairi. Babu shakka wannan gwamna ana yabansa cikin jihar nan da wajen jihar nan wajen iya ƙoƙarin da yake samar da tsaro a wannan jiha. To muna jin tsoro, abin yana damun mu, bayan kuɗaɗe da ake ta kashewa a harkar tsaro a wannan jiha, sai an gama da wannan matsalar kuma matsalar waɗannan matsiyatan ta taso. Muna masu bayar da shawara, lallai lallai ku ɓaɗaka, ku gane, saboda sanin su ɗin akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa tattare da su. Shi yasa za ka ji duk sada zai magana sai ce su masu zama lafiya ne, su ba sa son tashin hankali. Dan Allah, ta yaya za ka dubi al'ummar musulmi, ka ɗaga littafin Sahihul Buhari, ka ce da mai littafin da mai bin littafin duk tsinannu ne, kuma ka ce zaman lafiya kake nema? Wannan wani irin tunani ne? Wani irin tunani ne? Wai kuma kai ne mai son zama lafiya? Ya yan uwa masu albarka, babu shakka wani zai ga shin me ya sanya muka damu lalle sai wannan aƙida, duk da ga wasu aƙidu da yawa ban mai da hankali kansu ba. Wallahi abin ya ta'allaka ne da abu biyu. Na farko, harkar tsaro. Mun san abin da ita wannan aƙidar ɗabi'a ta take. A Kano, Marwa Mai Tatsini ya yi wa iyayenmu fyaɗe, wallahi billahi la'azima ba sharri ba, muna da hujjoji ko yanzu a hannunmu. Ya yi wa ƙannenmu fyaɗe, ya yanka iyayenmu, ya yanka ƙannenmu. Har bidiyo ko yanzu a wayata ba zan rasa bidiyo, ban san adadinsa ba, na wanda na yi fira da waɗanda su aka yi wa, ba wai su mutu ba, suna nan a raye, suna nan a raye. Waɗanda matan da a yi wa fyaɗen suna nan a raye, ba mutuwa suka yi ba. Kuma mu sani, shi fa yanzu in ban da renin hankali, a ƙa'ida a doka ta ƙasa, wallahi billahi al'azim wanted ne.
Neman sa ake yi, saboda lallai tun a wancan lokacin gwamnatin tarayya ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda, neman su ake a kama su. Yanzu ta yaya wanda hukuma take nema ta kama zai nuna wani ya ce masa wai dan ta'adda, wanda a ka'ida yanzu an ga su kama su za a yi? Amma saboda matsalar tsaron da ke ƙasar nan, abin ya yi yawa, wanne za a ɗauka? Dole a ɗan kau da kai ga wani abin, a yi wani abin, ya zama dole saboda abin ya yi yawa. Wannan shi yasa suka samu dama suka miƙe kafa, wai har suke kallon ahalus sunna su ce musu wai 'yan ta'adda. To dan Allah, ga wani abu, ko za a samu ɗayansu ya gwada jarabawa. Mu in sun tashi sukan mu, suna haɗa mu da wato 'yan Boko Haram. To duk wanda ya san ahalus sunna na gaskiya ko ƙungiyar Izala ta gaskiya, ya san malaman su sun ta rigima da waɗannan mutane tun kafin abin ya zafi. To yanzu na tsaya a madadin ahalus sunna na Najeriya gaba ɗaya, wallahi billahi azim, ba mu ba 'yan Boko Haram, su daban mu daban, ba mu da alaƙa da su ta kusa ko ta nesa. Idan akwai ɗaya daga cikinsu ko kuma ya haya masu ka, in ya isa ya zo ya rantse da girman Alƙur'ani ba shi da alaƙa da Marwa Mai Tatsine. Wallahi yana yin rantsuwa ya ce ba shi ba Marwa Mai Tatsine, za ku ga motar da yake hawa ya daina hawa, gidan da yake kwanciya sun kwaci, saboda ta nan ake gangarowa, kwangilar an karɓe, saboda ba zai iya ba, za a ba wani. Idan kuma ya isa, dan Allah, dan Allah, ko da wasa ya ce ba shi da alaka da Marwa Mai Tatsine, shi daban Mai Tatsine daban, in ya isa. In uwa masu albarka, ga abu a fili. Yanzu wannan mutumin in ya san me yake yi, har ya jefi wani da ta'addanci. Wai har muna karatu wai ka kira kantoma, wai ka ce wai mun zo za mu tayar da hankali. Cewar ka zo mu zauna a gane kai ne da gaskiya, mu ne da gaskiya, shine tashin hankalin? Babu shakka tashin hankali ne a gurinka. To amma ka sani, in kana son hankalinka ya kwanta, ka zo, taho taho mu zauna a gane abin da kake faɗa na cewar Allah bai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayin komai ba sai Alƙur'ani, kuma kace Alƙur'ani ne ya ce, to nuna mana gurin. Ka san wannan aka yi wa shakiyin garinmu Abdul Jabbar, sai gashi yana taɗa gumi, komai ya bayyana. Wallahi shi ma da zai yadda mu zauna, wannan ce za ta tabbata a gare shi, don wallahi ba zai iya nunawa ba. Yana ƙirƙirar maganganu a bakinsa, yana cewa Alƙur'ani ne ce, babu ruwan Alƙur'ani da abin da yake faɗa. Yan uwa masu albarka, muna ƙara jaddadawa, ya ku al'ummar Dutsen Ma, ku tashi tsaye ku tsare garinku. Alal aƙallu ko wanda bai ma damu da addinin ba, ai kila za ka so ka rayu lafiya, kar a kashe maka iyaye ko kar a kashe ma ƙanne. To wallahi wannan aƙidar babu mutumin da ya san sharranta sai mutumin Kano. Wallahi mutumin Kano shi ya santa. Saboda haka a kullum cikin damuwar da muke ciki, mutanen nan kasu yi ƙarfin da za su tayar da hankalin garin nan. Saboda haka muna kira ga hukumomi su taimaka mana. Mu ba cewa muka wai sai an masa takarbin tsiya ba, mu kawai a sa shi mu zauna da shi a gane abin da yake kiran mutane a kai gaskiya ne ko ƙarya ne, mu ne da gaskiyar ko su ne da gaskiyar. Wannan shi kawai muke so. In an gane makaryaci ne, kaga hukuma ruwanta ta bar makaryaci ya ci gaba da batar da 'ya'yan mutane ko kuma ta taka masa birki. Idan kuma mu ne makaryata, sai hukuma ruwanta ne ta bar mu ci gaba da yaɗa ƙaryar ko kuma ta hana mu yaɗa ƙaryar. Wannan shine abin da muke so. Yanzu wannan shine tashin hankali, shine tashin hankali. A yayin da wani abu guda ɗaya gashi a tsakiya, ka ce naka ne, na ce nawa ne, sai na ce to zo kawo hujjojinka, ni na kawo nawa hujjojin. Dan Allah ne mai neman tashin hankali ne? Haba yan uwa, wannan kaga kenan zaman lafiya nake nema. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya kiyaye wannan al'umma tamu, ya tsare mana mutuncinmu, ya tsare mana addininmu, ya kiyaye mu daga sharrin irin waɗannan mutanen da suke kullowa daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Haka musulunci yake ta fama ba dare ba rana. Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mana addinin mu. Yan uwa masu albarka, lokaci yayi tun ɗazu, malam dai kawai ya zura mun ido ya ƙyale ni. Ina godiya, muna miƙa godiyar mu daga wato ƙungiyar Izala ta jihar Katsina da ta ƙasa baki ɗaya, da kuma ta wannan ƙaramar hukuma ta Dutsen Ma, da ɗawainiya da suke yi da mu Duk sanda muka zo su ta ririta mu kamar kwai, sinan da mu tiri tiri, sinan da mu tiri tiri. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah.